Wannan sirri ne na samun fatahi da ake yi da wato suratul ma'un, ara'aita allazi yukazzibu bid-din kenan, da kuma ayar ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u, da kuma salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan aiki ana yin sa tsawon kwana 11 ne da niyyar samun fatahi, buɗi babba. To in Allah ya yarda kuwa aka ɗau wannan adadin kwanaki ana wannan aiki, za a samu buɗi. Ga masu kukan cewan, musamman na ƙasashen waje, cewan ayyukan masu yawa su ne musu wahala saboda zaman Turai ba irin zaman nan ba ne. Suna da aiki, kuma aikin nan dole ka je akan lokaci, kuma dole ne ka zauna ka ba da aikin adadin lokacin da aka sa maka. To don haka irin waɗannan ayyuka ba za su zama musu masu wahala ba, kuma gashi suna da ƙarfi ƙwarai da gaske wajen ijaba. Saboda haka ga yadda aikin yake. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aiki ana fara shi ranar Lahadi da daddare. Ran Lahadi da daddare, tun daga bayan isha kenan zuwa har 4 na asuba. Ga inda suke yin asuba ƙarfe 5, shauran ƙasashen waje kuma su auna ƙarfe nawa suke asuba. To kafin dai asuba, tun daga bayan isha har zuwa kafin asuba, za a iya yin wannan aikin. To amma idan aka fara shi ran Lahadi da daddare, to shauran kwanaki 11 za ka iya yin shi a kowane lokaci. A fahimta, farawa ne ake so ka fara a ran Lahadin da daddare, amma shauran yin kwanakin da za ka yi shi kowane lokaci za ka iya yi. Don haka a fahimci wannan. Sannan abu na biyu, ita wannan sura ita ake karantawa a ra'aital ladhi yukazzibu biddin ƙafa 15, ƙafa 15 ake karantawa. Saboda haka idan aka karanta ƙafa 15, to a fahimta, amma duk sanda ka karanta sau ɗaya, kafin ka kuma karantawa sai ka karanta ayar ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Idan ka karanta wannan ayar, sai kai salatin annabi sallallahu alaihi wasallam 15, sai kai sujada, sai ka faɗa wa Allah buƙatarka, sai ka ɗago, sai ka kuma biya a ra'aital ladhi karo na biyu, sai ka kuma yin karanta wannan aya kafa ɗaya, ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun, ayar ƙarshe cikin suratu Ali Imran kenan. Sai kuma kai salati 15 ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kai sujada, sai ka kuma faɗar buƙatarka, kayi biyu kenan. Sai ka kuma biya a ra'aital ladhi kafa ɗaya, sai ka biya ita wannan aya ta ƙarshe cikin suratu Ali Imran, sai kai salatin annabi 15, sai ka sake yin sujada, sai ka ƙara faɗar buƙatarka. A haka a haka za ka yi so 15. To ka yi na rana ɗaya kenan, sai kuma gobe, sai kuma jibi, haka za ka yi kwana 11 kana yin wannan aikin. Kai daga jin yadda aikin ya fita malam, kai ka san akwai magana. Allah ya amsa mana, ya datar da mu da ijaba. Wa assalam.